Ginawa ana ganin kuma yadda aka fara yin zubar gado idan aka yi la'akari da hukunce-hukuncen da aka samu a baya-bayan nan daga kotunan sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe.
Yau ma Musa Ilyasu Kwankwaso an bashi.
An bashi?
Sosai kuwa.
Kotun ce ta bashi?
Kotu ce ta bashi.
To yanzu nake ji ai.
Musa Ilyasu Kwankwaso, ai na fi ka bincike. Kana can ɗan jarida kana bacci, ni ku da bana bacci.
Wai kotun ce ta bashi?
Kullum bincike Ne, kotu ce wallahi ta yanke hukunci, kuma gobe ma za a yanke tamannir, kuma za a sake karɓa kujerar. Don haka ai kujeru sai sun rasa su.
To amma kafin a samu wannan guda ɗaya biyu, ai kun sha ƙasa da yawa.
Babbar kuje kaga babbar kujeran ma sai sun rasa. Mun sha ƙasa ina?
A wurin wasu majalisu da aka
Duka sai kujerun don Allah duka kujerunmu sai sun dawo da yadda Allah subhanahu wata'ala, sai sun dawo. Don haka magana ka ce mu zo Kano, abin kunya da yake faruwa a Kano kwana 100 ɗin nan, banda harkar ta'addanci a siyasa, an raba mutane da arzikinsu, an rurrushe musu gidaje, an ci mutuncin al'umma, an nuna musu su ba kowa ba ne. Sannan me za su faɗa na shekara 100? Ga abin kunya, wannan biliyan 5 ɗin da aka bayar, kada a yi mana ƙarya a zo a ce an kai ɗalibai za a wai za a kashe musu ko biliyan 3 da wani abu, zancen banza ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
A ya zaka ce ba gaskiya ba ne?
Yaudara ce. Sannan kuma bayan haka, abin kunya faran nan da aka fara raba wannan gudunmawar, na rantse maka da girman Allah, 'yan Kwankwasiyya suka ringa bin awakan a lungu sai su yanka su sa a buhu.
Gwamnati ce fa ta faɗa.
Ni na taɓa ganin masifa irin wannan.
Ban gane me kake nufi.
Billahi azimu, a wajen yara suka ringa ɗiban awakan a lungu suna yankawa suna jefa a buhu. To wace zaka ci yankan waɗannan?
Wai idan an ba su tallafin kake nufi ko me?
Wacce zaka ci yankan su? Ai ba amma ba da tallafin ba, an fara za a yi rabon suka fara janye akuyoyin suna yanka suna sawa a buhu.
Waɗanda aka ware za a yi tallafin da su?
Waɗanda aka ware za a yi tallafin da su, ka gaya wa kowa.
To ka sani ko su an ba su ne wataƙila su ƙara rage zafi?
Wallahi wallahi ba a ba su ba, su mata suka ce wai 'yan shaye-shaye ne. Kaga sun san dama ai Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ya tara 'yan shaye-shaye da ganin bakin su da ganin idanunsu.
A ba ya dai ce ba, ya ce dai abin takaici ya ga yara matasa a irin wannan yanayi.
A'a, ca ice na farko idan ka gansu a idansu ma ka san 'yan shaye-shaye ne, a baki ma ka san 'yan shaye-shaye ne, in ka duba hannuwansu ka san 'yan shaye-shaye ne.
Ba shugaba kenan ake buƙata ba. Ice abin takaici ne ba.
Rabi'u Musa, ai ba abin takaici, domin menene? Wannan jama'iyyar da ba ta da fasali, Kwankwasiya ita ta juya musu da kwakwale suka zama haka, ita ta juya musu da kwakwale suka koma shaye-shaye da sauransu, Kwankwasiya kenan. Sannan kuma ka duba an ce za a yi auren bazawarai, auren bazawaran nan yaudara ce. Ni abin ya bani mamaki. Wai aka ce za a ware, ka duba Malam Aminu Daurawa, inda yake da ɗaukaka, inda duniya take sauraron sa, wa amma ake cewa wai za a ware miliyan 22, wai za a ɗebo masu kiɗan shantu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Amma ai ka san a addinance ya halatta.
Masu kiɗan shantu a cikin Hizba.
A san a addinance ya halatta idan an zo biki a yi wani abu da zai sa nishaɗi da farin ciki.
Wani abu magana sha nishaɗi da wani abu, sai a zo a yi wasan kwaikwayo irin a wannan addinin musulunci ya zo da shi.
Iya isu isu fa aka ce matan za su je su tashi.
Amma a ce ko iya isu isu ne, miliyan 20 da wani abu ƙarya ne. A ina za a kashe wannan miliyan 25? An fake da miliyan 22.
To kuma ka mance ƙananan hukumomi 44.
Don Allah, an fake da guzuma ne za a harbi karsana. Mun san wannan gwamnatin mashalo a wajenta, ba abin da ta tsinana wa mutanen Kano illa asara, ba abin da ta tsinana mutane a Kano illa yaudara da ƙarya, ba abin da ta tsinana wa mutanen Kano illa tashin hankali da rasa dukiyoyi da rasa gidaje da rasa dukkan wani abu. Saboda ba dan wani abu ba, saboda haka igadarwa mutanen Kano. Ai a tarihin jihar Kano baka taɓa ganin mutumin da ya talauta mutanen Kano ba, wallahi azimin, irin wannan gwamnatin Kwankwasiyya.
Talautawa kamar ya?
Ta talauta al'umma wannan Kwankwasiyya. Wasu sun mutu, wasu ciwon hawa jini ya kama su, wasu ciwon zuciya ya kama su.
Amma gwamnati za ta talauta mutum ne ko dai mutum ne ya yi wani abu da ya saba ƙa'ida.
Sun talauta sun kaga sun talauta mutane. Yanzu wannan rushe-rushen da suka yi, da akwai hankali da basira, sai a ce to wannan abu mun wa mutane alkawari za mu rushe, to amma mun ba ku sati 2, duk mai dukiya ya cire kayansa. Saboda menene? Suna da baƙin cikin su ga masu arziki da arziki. Aka ringa rushewa mutane, tantiran yara taƙadararru suka ringa fasa kantuna, suna ɗauko a kori kura ko ƴar ƙurƙura, su fasa kanti, su ɗiba, su koma, su zo su sake ɗiba, kuma jami'an tsaro ba a ba su ikon su yi musu wani abu ba. Wannan gwamnatin da na sani mutanen Kano, amma ni dama na ce na gode Allah. Yau da a ce Kwankwasiya bata kafa gwamnati ba a Kano, na rantse maka da Allah da ca za a ce waliyai ne.
Amma sun janyo wa mutanen Kano asara. Su kansu 'yan Kwankwasiyya ba sa ƙaunar su, ba sa son, saboda mutane ne butulawa a siyasa, mutane ne marasa kima a siyasa, mutane ne marasa mutunci a siyasa. Har kan shugaban nasu, wane ne ba butulu ba, wane ne ba mai ganin ƙyashi ba, wane ne wanda baya baƙin ciki da dukiyar al'umma?
Kwamanda, abin da ake faɗi, waccan mataki da gwamnati ta ɗauka na aurar da zawarawa kimanin 1,000 abu ne da ake ganin cewar ya kamata ko ba komai a ajiye batu na siyasa, a kalli halin da mutanen da wataƙila suke da zummar za su yi aure, amma kuma yanayin abubuwan da suke ciki ba zai iya ba su dama ba, duk da kasancewar suna da sana'ar da za su iya ɗawainiyar da za su tafiyar da wannan
To yanzu an bani yanzu an bani labari ma suna nan suna haɗa kai, sai a samu mace da miji su ce mu je mu ɗauko a ɗaura auren. Idan muka abin nan muka kasa abin da aka ba mu shikenan. Kuma abin da aka kasa za a ba su ba wani abin kirki ba ne, gado da katifa da fulo, wai da 20,000 saboda abin kunya. A wannan zamanin mai 20,000, 20,000 ɗin wofi. Ni na ɗauka ma za a ba su dubu ɗari ɗari.
Ka manta da shinkafa buhu guda, ga galan ɗin mai, ga waye.
Buhun shinkafar me? Kai, aure wahalar riƙo gare shi. Kai kana da gida, ni ina da gida. Wannan yaudara ce irin ta Kwankwasiyya. Da kai yaran karatu duk yaudara ne, zancen banza ne irin na Kwankwasiyya. Bari in gaya ma, Kwankwasiyya inda muka gode wa Allah da ba su zo da addini ba. Saboda ba Saboda ba su san kimar addini ba, ba su san daraja addini ba.
Kamar ya kenan?
Ai duk mutumin da ya san daraja addini ba zai janyo wa al'ummarsa asara ba. Duk mutumin da ya sani. Ballantana shi tsula. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye in yi siyasa da tsula, ba zai yiwu ba. Saboda ni ba hankakan takara ba ne, ni ina da hankali, ina da tunani, kuma ina da mutunci.
Amma kwamanda, waccan batu na ɗaukar yara a kai su ƙasashen ƙetare su yi karatu, aka ce za a kashe biliyan 100, biliyan 3 a cikin abubuwan da ake da su na jihar nan. Misali, ba ci gaba ba ne ban aka yi la'akari da yadda a baya aka yi kuma aka samu matasa daban-daban da suka riƙe matakai daban-daban na ilimi yanzu suke amfanar da al'umma?
Alhaji, sun yi asarar sama da biliyan 200 suka janyo wa mutane talakawa.
Ta yaya?
Idan sun ce saboda rushe-rushe da suka yi da dukiyar mutane ta sulhunta.
To wannan ai kauce ƙa'ida suka ce ai.
Yanzu ina zuwa tukunna, ina zuwa. Shikenan, sun ɗebi yara 1,000 za su kai karatu. Dubu ɗari nawa suka lalata, suka mai da su almajirai, suka mai da su 'yan shaye-shaye, suka mai da iyayensu ba su da ko sisi, daga mai ɗaurewa da mai kwancewa da mai saukewa da wanda zai sa shago da masu tsare shago. Yanzu dubu ɗari nawa suka assasa mutane ba su da aikin yi, sun zama mabarata. Menene abin gwaninta da an ɗauki 100,000? Kuma wannan ai wancan karan ya ɗiba ice duka ya biya bashin, sai ga Ganduje ya zo ya biya miliyan ɗari nawa akan yaran. Yaudara ce, yaudara ce irin ta shugaban Kwankwasiyya, wacce isa ba da girman kai da mutukabbaranci a siyasa da ba wannan ya isa sai shi. Ai shi sa siyasar ta zo ƙarshe. Don haka ina fatan ya je ya haɗe da Atiku, wataƙila sa ɗan samu ƙarfi. Amma
Shi ya gaya ma haka, yana da sha'awar yin haka?
Ai dole ne ya tafi. Mu dai ka san APC ƙarya ne, ba zai shigo mana APC ba. Ba ma neman sa.
To ai shi dama bai ce zai bar jam'iyyarsa ba.
Ima dole jama'iyyar korarsa za ta yi. Yanzu ta ba shi wata 6. Me amfanin sa?
Baka ji kuma abin da ɓangaren su shugabancin su suka faɗa ba?
Kai, don Allah ka rabu da wannan ɓangare. Mutumin da ka zo ka samu mutane shekara 10 suna gina jama'iyyar su, kai da ka zo a shekara 1 ka zo ka ce za ka ƙwace musu, waye kai?
A sarkin yawa ba ya fi sarkin ƙarfi ba?
To su sarkin yawa ne kuma jama'iyya ta su ce. Haka kawai sai zo yi musu kaka gida.
Amma waye ya kawo musu suka samu kujeru tun daga kan majalisar dattawa har zuwa majalisar wakilai da ta dokoki da ma gwamna a jiha guda irin ta Kano?
Ba za su yadda ba. To wannan a jiha guda ba. To don haka duk wannan ba ta sakewa jama'iyya ta zama ba ta da mutunci, zama shi shi kaɗai ne a jama'iyya. Waye shi? Ai ba za a yarda da wannan ba. Soko tsiro sokarin boriyo shirme ne Alhaji. Sai sun kore shi. Yanzu ba sun bashi wata 6 ba, sai sun kore shi daga jam'iyyar domin ba tasa bace.
Wai su suka gaya maka haka ne?
Gashi nan suna faɗa a kafofin yaɗa labarai, su Hunkuyi ma ɗan takarar gwamna sun fice ma daga cikin jama'iyyar, kuma suna neman haƙƙinsu na fom-fom da suka saya.
Ko dai zargin da
Haka kawai ka zo ka zama one man politics sai abin da ka ga dama. Suna zargi kuɗin sayan fama-famansu ina yake. Kai, ka rabu da Kwankwaso. Idan baka san shi ba, kar ka yadda ka san shi. Idan kuma ka san shi, to inesa da shi, saboda annoba ne a siyasa, poison ne a siyasa. Ina gaya maka, shi isa yanzu irin abin da 'yan Kwankwasiya suke, ka san su da yake ba su da ba wannan i koya musu ilimi sai na zagi.
Kaza kaza. Yanzu wannan hirar da nake yau, idan suka ji za su ce kwamanda kaza, ko ka ringa ganin su ce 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 a social media suna ta zage-zagen banza.
To ba gara ka ja baki ba kai ma ka huta da wannan ɗin.
Alhaji, demokuraɗiyya ce ta haife ni, ubana ɗan NEPU ne. Ka san ku duk gwagwarmaya ta ban kai ta NEPU wahala ba.
To ai sai su ce kuma tsuntsun da ya jawo ruwa ne ko?
A to, tsuntsun da ija ruwa, ni na jawa kaina ruwa domin na gaji siyasa. Don haka kuma babu wannan isa ya ce ba zan siyasa ba, babu wannan isa ya ce ba zan faɗi gaskiya ba.
To ba sai ba sai kuma kai haƙuri da kuma duk abin da zaka gani ba.
To don haka ai na haƙura, ni ba su dame ni ba. Duk wannan tsine-tsine da suke da zage-zagen banza da suke yi bai damu kwamanda ba. Amma na san tusa ba ta hura wuta. Daga ƙarshe Rabi'u Musa Kwankwason sai sun ritaya a siyasa, domin sun ƙarya an san ƙarya ce, gaskiya an san gaskiya ce. Ya yaudari yara, ya yaudari matasa a siyasa. Don haka ijira ya shuka, ijira abin da zai tona. Wai yau abin mamaki, wai sai na ga Rabi'u Musa Kwankwaso wai a layin watan sahun gaba da carbi. La'i ban taɓa ganin sa da carbi ba, billahi azimu. Amma yau sai ga Kwankwaso wai da carbi.
To kai da ba kullum kuke tare ba.
Ina faɗa Allah cewa wai ya komo da kujerarsa, Allah ya kare ta. Wannan kujera Allah ba zai kare ta ba, domin ba mu yadda ma cewa kun ci zaɓen ba. Don haka ina tabbatar muku kujera da yadda Allah subhanahu wata'ala sai APC Nasiru Gawuna mun zo mun rantsar da shi da yadda Allah, saboda Allah baya zalunci kuma ya haramta kansa zalunci. Ƴan Kwankwasiyya sun san sun yi zalunci a zaɓen nan, sun san sun yi a fahimtar mu, sannan muna zargin su da sun yi rigin.
Ko a fahimtar ku dai ko?
Don haka Allah ba zai bar su ba.
To kuna ina? Kuna da gwamnati a lokacin?
Kuma Muna da gwamnati a lokacin. Ai bari in gaya ma gaskiya, kai dai in ana cin ɓaure a bar tonon cikinsa. Wannan isa aka yi mana rigin ɗin don buƙatar su ta biya. Yanzu buƙatar su bata biya ba a gwamnatin Tinubu.
To kwamanda, a ƙarshe yanzu dai batu ake yi na yadda za a tallafi al'umma.
In gatsiya.
Gashi ana jin ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi na yadda za ta raba abinci. An ce shinkafan ma da aka ba wa kamfanoni su fitar, nan da wani ɗan lokaci za a fito da ita a fara rabawa.
To Allah, zancen banza ne.
Ba abin ku jinjina wa jagoran gwamnati ba ne ba?
Zancen banza ne. Biliyan 5 ɗin nan da aka bayar ba za a raba mutane abincin ba.
A to gashi an ce shinkafar da aka bayar a yi.
Inna ka san waɗannan sun fara sata ta awakai suna yankawa, haka za su zo. Ba abin da za su ba mutane. Mayaudara ne, maƙaryata ne a siyasa 'yan Kwankwasiyya. Kuma ina tabbatar maka inda suke jin yunwa 'yan Kwankwasiyya ba za su yi adalci ba, domin wannan dukiyar ta aka ce a ba kowa da kowa, ba ɗan jama'iyya ba. A ɗan jama'iyyar ma idan ba ka kai ka kawo ba, wallahi ba za a baka wannan gudunmawa ba. Ba gwamnatin ku waye zai abin nan? Kwankwaso ne zai yi komai.
To ai kai baka je ka ga yadda ake rabon ba, ballantana kai wannan hanzarin.
Kwankwaso ne zai ba da umarni. Wallahi ko ban je na gani ba, Kwankwasiya ba su da adalci, kuma mayaudara ne a siyasa, maƙaryata ne a siyasa, daga so har malaman da suke bin su.
Kwamanda, ba mu saƙonka lokacin ya
Saƙona na ƙarshe, ina kira da wani malami ana ce masa Nura. Magana ta gaskiya, wallahi na yi tunanin zai yi amfani da iliminsa, amma bai amfani da iliminsa ba. Yau sai gashi yana cewa wai Malam Jafar shine ya ƙirƙiro Boko Haram. Subhanallah, ko da yake ban yi mamaki ba, domin lokacin da suke SAS Malam Jafar na ɗaya yake zuwa, shi kuma da ike da ƙiƙi ne, ko na 10 baya zuwa. To wannan gaba ita ce ta sa mutum Allah ya karɓi rayuwarsa da shekara 10, amma Nura ɗin nan ka zo ka ɓata wa mutane rekon na Arzai. Arzai da take da manyan malamai, take da masu mutunci, unguwa ce ta asali, unguwa ce ta waliyai, unguwa ce ta mutanen kirki. Amma ka zo wannan Nura ɗin, duniya ta sani cewa ba ɗan Arzai ba ne. Duniya ta sani cewa ba ɗan Arzai ba ne, ɗan Jigawa ne. Don haka me isa baka biyarin da sunan garinku, ko baka biyarin da sunan iyayenka? Ka zo da karatu aka kawo ka ƙolo, yanzu ka zo kana cewa wai kai Arzai. To muna so mu gaya maka, Malam Jafar yayi maka nisa. Na farko, Malam Jafar a ɗalibai ya ƙyanƙyashi masu shari'a, ya ƙyanƙyashi jami'an tsaro, ya ƙyanƙyashi sarakuna, ya ƙyanƙyashi 'yan kasuwa, sannan ya ƙyanƙyashi talakawa, sannan ya ƙyanƙyashi 'yan siyasa irin su kwamanda.
Kai ma ɗalibin shi ne.
Wallahi ɗalibinsa ne, bana jin tsoron in faɗa ko ina. Malam Jafar na samu ƙaruwa a zama da shi, na zama mutum a zama da shi, sannan ya saita ni da ƙala Allahu ƙala Rasulu. Sannan Malam Jafar irin mutanen da iraya da ilimi yanzu suna nan sun zama malamai, Allah ya saka musu da alheri. To kai Nura, Wa ka zo yau za a ce yau wannan ɗalibinka ne ya zama zakara? Babu shi. Saboda menene? Ai ilimin ma baka da shi, sai girman kai. Kuma ban san dalilin da ka zo ba. Wallahi ina tabbatar maka cewa sai mun kai ka ƙara, sai ka nuna inda Malam Jafar ya ƙirƙiri Boko Haram. Mutumin da ike ya zo da gaskiya da amana. Nan aka tashi za a yi musabiƙa, mai girma Allah ya ji kansa, bijimin malamai, Allah ya gafarta masa, Kano ya zo ya wakilta ika da Katsina, ya tafi Saudi Arabia karatu. Kai mai Katsina na wa mutanen Kano ko garinku mai Katsina na musu Jigawa? Ba gaira ba dalili. To muna so mu gaya maka, Malam Jafar ya ƙyanƙyashe ɗalibai masu yawa, masu basira, masu kaifin hankali, masu ilimi, ba irinka da kake watan ɗoɗorugo akan ilimin ba. Ka zo kana ƙaryar ilimi. To muna so mu gaya maka, za mu baka shawara, Malam Jafar wallahi san da muke masa yanzu, wallahi ko yana raye haka muke son sa, domin ba za mu mance da shi ba. Yanzu duk duniya ana jin karatun Malam Jafar. Kai waye yake jin karatunka? Domin an san cewa mutum ne kai wanda baka da basira a wajen karatun, baka da mu'amala a wajen al'umma. Sannan mutanen arzai ɗin su kansu baka zaman lafiya da su. To ka canza. Aujara nan ne local government ɗinka, ka tafi Aujara kuma ka faɗi sunan ƙauyenku, in dai ba abin kunya kai ba.
Masu sauraro,
Ka faɗi sunan ƙauyenku, ka faɗi sunan Aujara, ka ce kai mutumin waje kaza ne. Malam Jafar ai har gobe abin da ake kiransa mutumin Daura. Sannan kuma bayan haka zaka ga Albani, abin da ake kiransa mutumin Zaria. Malam Abubakar Gumi, abin da ake kiransa mutumin Sokoto, wannan yanzu Zamfara ne a yanzu. Kai mai isa ba za ka yi ado da garinku ba, ba za ka yi ado da local government ɗinku ba, ba za ka yi ado da state ɗinku ba, da state ɗinku ba? To ina gaya maka, Kano almajiranci ya kawo ka. Kuma ina tabbatar maka Malam Jafar ya fi ka daraja, ya fi ka mutunci so miliyan a ƙasar nan. Duk duniya yanzu an san Malam Jafar, amma kai waye isan ka, Nura?
Masu sauraro, yadda ta kaya cikin wannan shiri na tsawon sa'a guda da muka shafe tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, wanda a madadin Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda da muke masa fatan alkhairi da fatan Allah mai da shi gida lafiya, da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku.
In ban da shirme irin naka.
Abbas Salisu Soron Ɗinki ke mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mun sake gamewa da ku a shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.